Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Amma ba ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mu Secret Banana 24. ‘Yan uwa, idan a yau ka soma shigowa wannan tasha tamu, ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su zo muku a cikin ƙanƙanin lokaci. ‘Yan uwa, yau ma wani sabon haɗi ne muka zo muku da shi ga ‘yan uwa maza da mata masu fama da lalurar sanyin mara. To, sanyin mara ba ƙaramar cuta ba ce ba. Za ka ga sanyin mara ga ‘ya mace, za ka ga sanyin mara ga ‘ya mace yana kawo mata ƙuraje a gabanta. Sannan za ka ga al'adarta tana yi mata yawo. Ka ga wannan watan ya zo ba ta yi al'ada ba, watan gaban watan jibi ya zo ka ga ta yi al'ada, watan gata idan ya zo sai ka ga kuma ta ƙi. To wannan matsalar sanyin mara kenan. Ga namiji kuma, shi kuma za a ga shi matsalar da yake sa mai sanyin maran da in yayi ƙarfi a jikin namiji, za a ga shi kuma gaban shi ya ƙanƙance, ba shi da ƙarfi. Gaban shi ya zama ƙarami kamar na yaro. To kuma in magidanci ne, za ka ga ko wajen ibada ta aure ba shi da ƙarfin yin ibada. Da ya kwanta da iyali, da ya kwanta da matarsa, za a ga minti 1, minti 5 ya yi yawa, ya yi saurin inzali. To matsalar sanyin mara kenan. To yanda za ka yi wannan haɗi ga shi shine haɗin kanumfari da albasa. To namiji kuma za ka ga wani namijin idan sanyin maran yayi ƙarfi a kansa, za ka ga ko da fitsari ya yi, farin ruwa yana biyowa bayan fitsarin nan. To matsalar sanyin mara kenan. Kuma za ka ga a kowane lokaci ba shi da ƙarfin sha'awa. To wannan larura ita ce lalurar sanyin mara ke damunsa. To yanda za ka yi wannan haɗi, ana so ka ɗauko albasa babba guda ɗaya, kanumfari, garin kanumfari cokali 2 zuwa 3, sai ka haɗa su. Ita wannan albasa ana so ka yayyanka ta ko ka samu abin goge kuɓewa ka goga ta. Bayan ka goga ta ta yi laushi, to sai ka zuba ta a cikin babban kofi. Garin kanumfari ana so ka sami kamar cokali 3 zuwa 4, sai ka zuba su a cikin kofin nan da ka zuba albasa. Sai ka samu tukunya babba, sai ka sa su a ciki. Ana so ka ɗebo ruwa kofi 5 haka ko kofi 7, ka tafasa shi ya tafasu. Idan ya tafasu, duk lokacin da za ka sha ana so ka ɗan sha shi da ɗan ɗumi-ɗumi kamar ruwan shayi. Ka samu zuma ka ɗan zuba a ciki. In sha Allahu kai wannan haɗin matsayin sati 2, in sha Allahu za ka samu lafiya, za ka rabu da lalurar ƙanƙancewar gaba, za ka rabu da lalurar saurin inzali. A cikin yardar Allah wannan haɗi in ka yi shi za ka yi son barka, kuma za ku yi mana addu'a, za ku yi mana fatan alkhairi. Ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su zo muku.